Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 42. Hairana da Aliyu sun raya wannan daren a tsaye, suka kuma gabatar da nafila da karatun Ƙur'ani mai girma, suna miƙa buƙatocinsu a wajen Allah Maɗaukakin Sarki kan da ya kawo ƙarshen wannan tugu da kitimurmurar da ake aikatawa kan Safiya, ya kuma tona asirin masu aikatawar. A ɓangaren Mama Bintalo ma ta jima tana juya tunanin abubuwan da suke faruwa a kanta kafin daga bisani ta samu mafitar da take ganin za ta zama hanyar da za su kama mai aikatawa. A haka bacci ya awon gaba da ita. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Da asuba Mutallab ya sako ƙasa ya ci karo da ita a falo. Yi mamaki sosai na ganinta, ta ce, "Dama kai nake jira." Yi mamaki sosai ya zauna a kan kujera yana faɗin, "To baba, ina sauraron ki." Mama Bintalo ta labarta mishi shirinta. Ya gamsu sosai da shirinta, ya ce, "Babu damuwa, idan na dawo sai mu haka, Allah ya ba mu sa'a." Ta amsa da amin. Ta juya ta koma ɗakinta, yayin da shi kuma ya fita shiga motarsa zuwa masallacin da yake a cikin ƙaton gidan gandun nasu. Ya dawo masallaci ya tarar tana jiransa. Ya gaishe da ita, ya wuce sama ya sami Safiya zaune a kan sallaya. Ya zauna a gefenta ya ɗaga hannu a sama suka shafa addu'ar a tare. Ta dube shi da murmushi ta ce, "Ina kwana, babban mutum?" Ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Lafiya ƙalau wife." Ya labarta mata shirin Mama Bintalo, ita ma ta gamsu da shirin ta ce, "Allah ya ba mu sa'a." Ya amsa da amin. Suka miƙe suka fita, Mama Bintalo ta ɓoye a loka da ke a kicin, yayin da Mutallab ya lafiya a jikin labulen ƙofar shiga kicin ɗin. Safiya ta saki jiki tana girki kamar babu komai, tana chopping vegetables, tana raira karatun Ƙur'ani. Ya gamsu da abin da ya haɗa musu da maraice jiya, sai dai ya rasa abin da yake ingiza shi ya koma. Ni kuwa na ce to dai ƙarfin addu'a ce. Ya gama kitsa komai ya shirya ya fita. Mama Bintalo tana ɓoye a loka, a ƙofar da ta buɗe ne kawai take iya hango ƙofar baya da ke a kicin ɗin. Bata ji motsin buɗe ƙofa ba, hakan nan bata farga da takun mutum ba, sai dai ganin sa ta yi tsulum a kicin ɗin. Ta ware idanu tana alajabi, sai da ta bari ya ƙarasa kusa da tukunyar, sannan ta yi kukan kura ta fito ta tura shi ya zube a ƙasa. Kafin ya ƙara wani yunƙurin, ta saka muciya ta shame shi. Ita da Safiya suka taimaka Mutallab ya ɗaure mashi hannuwa da ƙafafuwa. Sun sha mamaki sun kaɗu a lokacin da suka buɗe fuskarsa. Suka ga Garba ne mai baiwa fulawa ruwa, babu wanda ya tunanin zai iya aikata hakan. Mugu baya da kama. Suka cirko-cirko a kicin suna mai da yadda aka yi. Mutallab ya kira Aliyu yana fikin ya ce, "Alhamdulillah, mun samu nasarar kama shi. Ashe Garba mai baiwa fulawar ruwa ne na ɓangaren mu?" Aliyu ya ware idanu ya ce, "Garba dai?" Mutallab ya ce, "Shi fa, mu ma mun yi mamaki ba kaɗan ba." Aliyu ya ce, "Ga mu akan hanya." Ya juya ya shiga kicin ya samu Hairana ta zage tana girki tana rera karatun Ƙur'ani mai girma da shauƙi, har limshe idanuwa take, tabbacin yadda karatun yake mata daɗi. Ta kai aya ta dube shi ganin yadda ya faɗo mata. "Lafiya dai ko? Allah ya sa ba wani abin ne ya faru da su ba." Ta faɗa, sanin abin da yake faruwa da su Safiya ne yake saka su a wannan yanayi. Aliyu ya ce, "Ba shi ba ne. Alhamdulillah, wato sun yi nasarar kama shi. Ya kashe girkin mu je gidan." Hairana ta saki murmushi tana faɗin, "Alhamdulillah. Allah kai ne abin godiya. Da yardar Allah a yau asirin mugaye zai tona a gidan nan." Ta kashe girkin ta koma sama ta saka hijab. Ta fito suka wuce a motarsu. A kicin suka same su cirko-cirko. Aka watsa mashi ruwa ya ja dogon numfashi. Yana kallon su tun kafin su fara tuhumar sai fara sakin zance. "Hajiya Zainab matar Suraj ce ta saka ni." Aliyu ya tsare shi da idanuwa ya ce, "Ita da wa?" Ya girgiza kai ya ce, "Ita ɗaya, ita ce ta saka ni aikin." Mutallab ya katse shi. "Idan ta musafa?" Garba ya ce, "Ina da shaida na ɗaukar bidiyo a lokacin da ta bani aikin da kuma naɗar murya na wayoyin da muka yi." "Suna ina?" Aliyu ya tambaya. Garba yana muzure ya ce, "Suna a wayata. Ku duba aljihun wandona, tana ciki." Mutallab ya durƙusa ya zaro wayar ya buɗe ya duba. Tabbas akwai dukkanin shaidun da ya faɗa waɗanda Zainab ba za ta iya ƙaryatawa ba. Aliyu ya ce, "Tunda mun samu shaida sai mu gurfanar da shi wajen Alhaji Babba idan gari ya haske." Mama Bintalo ta kasa haƙuri har sai da ta tambaya. "Ban ga lokacin da ka buɗe ƙofa ba, sai dai ganin ka ne tsulum a kicin, ta wace ƙofa ka shigo?" Ya kalli ƙofar sito, sannan ya ce, "Ta ƙofar baya da ke Ta cikin sto nake shigowa. Suka cika da al'ajabi, tunaninsu bai taɓa kawo akan ƙofar ba, shi yasa ya tagara musu hankali da tunani. Amma ta wace ƙofa ka shigo jiya? Safiya ta tambaya. Yana mai da numfashi na wahalar dukan muciya da ya amsa a hannun Mama Bintalo ce, ina cikin gidan a lokacin da kuka tsare ko ina, kuna nan ƙasa, na aiwatar da aikina a sama. Lokacin da kuka gaji da tsayuwa, kuka wuce na fito daga maɓuya na gudu. Suka cika da tsananin mamaki. Aliyu ya ce, a ina ka samu horo na tsalle-tsalle da kake yi? Garba ya jinjina kai ya ce, abin ya wuce dukkanin tunaninku. Sai da ta tabbatar zan iya aikin sannan ta ɗauke ni. Yanzu ma zuciya ta ce ta kasa samun nutsuwa, shi yasa har na buɗe baki na sanar da ku gaskiya. Da ko da sa ku kashe ni ba zan furta muku uffan ba. Ƙarfin addu'a kenan. Suka shashi falo suka zauna jiran gari ya yi haske su gurfanar da shi a gaban Alhaji Babba. Hairana ta shafa cikinta tana yatsa na fuska ta ce, Safiya, me kuka girka a gidan nan? Yunwa nake ji kamar in ci babu. Safiya ta ce, gashi tashin hankali ya saka ban ƙarasa ba. Dama girkin shiri ne. Suka nemi Maman Bintalo duka suka rasa. Baiwar Allah ashe ta tsaya kicin tana ƙarasa girkin. Ta jera musu akan danin suka ci a daidai lokacin gari ya fara haske. Hairana ta koma gefe ta kira Amal. Ƙawata kina ina? Ki zo yanzu. Ranar ɓarje gumi ta yi, asirin Zainab ya tono. Mun samu hujjoji ƙwarara a kanta. Ki zo kada a yi babu ke. Daga ɗaya ɓangaren Amal ta ce, yanzu kuwa zan taho har da guzurin kebul guda uku. Ke dai ki yadda kika yi, ya Aliyu ya bar mu zuwa tahowa da ita. Mulkaɗa shege ya dukan tsiya kafin mu gurfanar da ita ta amshi hukunci. Hairana ta dariya ta ce, wannan ba matsala ba ne. Zan san yadda na ya bar mu muka je. Sai jikinta ya gaya mata sai ta yi nadamar kiran mu gidadawa. Amal ta iso. Aliyu ya dube ta da mamaki, ke kuma daga ina? Amal da ta san ƙaramin aikinsa ne ya saka ta koma inda ta fito ta ce, an ta Hairana ce ta kira ni, shine na zo in taya ta murna. Allah ya fitar da mu daga hannun maƙiya. Allah ya ƙara tsarewa. Suka amsa da amin. Ta koma gefen Hairana suna kuskus. Sun miƙe za su ranka ya ɓangaren Alhaji Babba. Hairana ta ce, ranka ya daɗe. Wuce kawai za mu je mu taho da Zainab. Aliyu ce, a bana son rigima. Hairana ta maraidaici fuska ta ce, haba babu wata damuwa. Ina babba sai in bari ya aikata ba daidai ba. Ai na zama babbar banza kenan. Da hakan ta rufe bakinsa ya bar su su je su taho da Zainab ɗin, ita da Safiya da Amal. Tun akan hanya suke kitsa yadda za su lakaɗa mata duka a harabar gidan Alhaji Babba. Safiya ta ce, ni fa tsoro nake, za a ce ba mu kyauta ba. Hairana ta taso mata. Ƙarƙari a ce ba mu kyauta ba ɗin dai. Daga baya dole a koma kanta tunda laifinta ne ya janyo dukan. Amal ta ce, Anti Safiya, ki zage ki mata dukan tsiya, ki huce haushin abin da ta miki, ni kam sai na tabbatar da na huce haushi, sai dai a ce ban kyauta ba ɗin. Har lokacin Safiya tana wasu wasan saka hannu a dukan Zainab. Zainab kuwa tana zaune a falo, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danna waya tana yagar kaza, tana dariyar mugunta na hotunan da Garba ya tura mata a daren jiya. Yau dole ta samu labarin mutuwar auren Safiya. Idan ya so Hairana ta haɗi zuciya ta mutu. Momi da ke a gefenta ta ce, Zainab, ina raba ki da shiga lamarin mutanen gidan nan. Tunda har kika ga an maida makaman yaƙi na, abin ba ƙarami ba ne ba. Zainab ta saka dariya ta ce, kowa gudu don wuya ba lada, ba zan gajiya da saka gulmi a gidan nan ba har sai Suraj ya ce mai ya isa haka. Tana rufe baki mai aiki ta shigo ta rusuna ta ce, Hajiya kina da baƙi. Waye da sanyin safiyan nan? Ta tambaya. Safarau mai aiki ta ce, matar Alhaji Aliyu ce da matar Alhaji Mutallab da ƙanwarsa Amal. Zainab ta saka dariya ta ce, ta tabbata sako ya iso. Lamari ya lalace, bari in je da wacce suka zo. Ta miƙe tana tafiya tana dariya ta nufi ƙofar fita. Mami ta bi ta da kallo ta girgiza kai. Zainab ta same su a mota. Har ta ɗauki damuwa ta yafa akan fuskarta ta ce, Zainab, me ƙanwata ta tare miki a rayuwa da har kika zaɓi ki ƙulla mata wannan mugun sharrin da ya yi sanadin mutuwar aurenta? Zainab ta saka dariya ta ce, ahaf, ai na gaya miki sai na ta gayyara rayuwarki kaɗan kika gani. Yayar mai kawo kwartaye a gidan aure. A wata Zainab tana ganin aikin ne sai dai abin da bata sani ba shine asiri ya riga ya tonu, gaskiya ta bayyana. Hairana ta ce, ko ma meye mu je in faɗa musu gaskiya, ko da ƙaryata ni za su babu komai idan har Safiya za ta bar gidan nan, ni ma zamana da Aliyu ya ƙare sai dai in bi ta mu koma Kano tare. Safiya ta cika da mamaki yadda Hairana ta dage tana buga wasan kwaikwayo mai kyau kamar da gaske. Zainab ta buga tsaki ta ce, to mu je dangin kwartaye. Motar tana gaba, motar Zainab tana biye da su har gidan Alhaji Babba. Maganganun da Zainab ta faɗa sun fusata Safiya ba kaɗan ba. Ta ƙudura dole ne ma a yi wannan dukan da ita ta samu karsashi ko.
Idan ta bari Zainab ta ci bilis, ai ta koma shashasha. Ai kuwa Zainab tana fakin mota, Safiya ta janyo ta suka rufe ta da duka. Kebul take amsa ta kowane ɓangare. Gashi material mara kauri ne a jikinta. Suka yi mata kafe-kafe, dukan yana shigar ta sosai, tana murgina a ƙasa tana ihu da dukkanin ƙarfinta. Da ƙyar mazan gidan suka ƙwace ta daga hannunsu. Hairana ta ce, "Ni da ke shige kafasa ɗan halak sai yanka, tunda har kika ce ba za ki bari ƙanwata ta zauna lafiya a gidan aurenta ba, ke ma jikinki sai ya gaya miki." Zainab ta fusata ga zafin dukan da yake ratsa sassan jikinta, ta ce, "Ai ko kin ja mata, sai na haɗa mata tugun da ya fi wanda na haɗa mata a baya." Sai da ta furta wannan ta ankara da katubarar da ta yi. Magana zarar bunu ta yi saɓil da baka, ta tona gaskiya akan abin da ta daɗe tana kullawa a gidan. A lokacin har su Uncle Zayed da Alhaji Babba suna a harabar gida. Tana neman gudu ƙannun su Amal suka kama ta suka tusa ta zuwa ciki. Hairana, Safiya da Amal kowace kanta a ƙasa, amma a cikin zuciyoyinsu murna ce sun samu nasarar lakaɗa mata dukan tsiya. Har ta fusata ta tona kanta asiri da kanta gaban kowa. Alhaji Babba ya musu faɗa sosai, sai aka ce ku ɗauki hukunci a hannu, har da kiyaye rana, ke da ya kamata a ce kin tsawatar, kin san halin da ake ciki fa, amma kika biye musu, idan yaron ya samu damuwa sai ki ce me, ban ji daɗin hakan ba. Idan kuka ƙara za ku haɗu da hukunci. Hairana ta ce, "Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Aliyu yana mata kallon tuhuma, ta san kwanan zancen, shi yasa bata yarda sun haɗa idanu ba. Alhaji Babba ya juya kan Zainab da ta yi firi-firi da idanuwa, dukan da ta ce saka ta yi laƙwas. "Ɗazu kin fara magana baki ƙarasa ba. Ashe wani tuggu ne kike haɗa Safiya da har kike faɗin zaki haɗa mata wanda ya fi shi?" Abin mamaki sai Zainab ta kada baki ta yi ƙaryata abin. "Fusata ce kawai da na yi soki burutsu, ni kana ban iya tuna abin da na ce ba ma." Mutallab ya fusata ya miƙe yana nuna ta ce, "Ƙarya take, ta aikata kuma muna da shaida." Sai da gabanta yake faɗi jin ya ambaci shaida. Zufa ta fara tsatsafo mata duk da sanyin esan da ya wadata a falon haɗe da ventilation na iska, amma ita gumi take. Alhaji Babba ya dube shi ya ce, "Zauna, tunda akwai hujja ku gabatar min da ita." Aliyu ya gabatar da Garba. Garba ya fallasa komai na abubuwan da Zainab ta saka yi a gidan Mutallab tun daga dawowarsu Najeriya har zuwa yau da asuba da dubunsu ta cika. Zainab ta ƙaryata. "Ƙarya yake, ban sa shi ba, ban taɓa ganin sa ba, tuggu suka haɗa min, dama ba su ƙaunar mijina Suraj." Aliyu ya murmusa ya ce, "Calm down mana Hajjaju, akwai wata hujjar bayan wannan wacce baki isa ki ƙaryata ba. Yau kin shigo hannu, babu hanyar lanƙwasa ƙarya." Ya gabatar da ɗaukar bidiyo tare da naɗa murya na waya da Garba ya. Duge ɗaki ya ɗauki salati suna alajabi na tuggu da makirci na Zainab. Zainab ta tsuru-tsuru da idanuwa tana gumi, tana tunanin hanyar da za ta bi ta gudu daga gidan. Idan ba haka ba, kashinta ya bushe. Alhaji Babba ya ja fasali ya ce, "Na yi tur da Allah wadai da wannan abu da Zainab ta aikata. Safiya, ina mai baki haƙuri. A rana ke ma ke haƙuri. Mutallab, na ji daɗi sosai da ka kasance mai haƙuri. A yau a gaban ku zan damƙa su ga hukuma domin yanke musu hukunci daidai da laifin da suka yi." Zainab ta miƙe da sauri, Amal ta taso mata. "Ina kuma zaki je munafuka? Ki koma ki zauna. Yau dubu ta cika, saura girbar abin da kika shuka." Zainab cikin ranta ta ce, "Na ci bilis, babu wani hukuncin da zai bi ta kaina sai dai idan basirata ta ƙare ne." A zahiri ta ce, "Fitsari nake ji, ko kuma a nan zan zauna in yi? Ina ce a gidan nan akwai matakan tsaro." Ta wuce fuhu ta hanyar kewaye da ke ta bayan falo. Tana fita kororo ta zaro wayarta ta kira. "An samu matsala, aiki ya kwana. Sun kama Garba, ya faɗa musu gaskiya, ina neman hanyar gudu." Daga ɗaya ɓangaren, Ya'u yaron Suraj ya ce, "Kina ina?" Ta ce, "Ina korido a ɓangaren Alhaji Babba." Ya yi shiru na tsayin lokaci sannan ya ce, "Ki saurara da kyau. Zan yi guiding ɗinki hanyar zaki bi ki fita daga gidan, amma sai kin yi taka tsantsan, idan aka kama ki shikenan babu wata hanyar." Ta gyaɗa kai ta ce, "Na gane, ina sauraron ka." Daga inda yake ya ringa mata kwatance yana duba taswirar gidan har ta fice daga gidan da wata ƙofa da Suraj ya ta sirri wanda babu wanda ya san da ita sai shi. Zainab ta fashe da dariya ganin ta kuɓuta. "Asiri na ya tono, amma ƙarya ne a ce za a tutsiye ni. Na aikata kuma na ci bilis, sai dai kuyi Allah ya isa. Idan har ni ce, to ni kuwa ba zan huta ba har sai na ga bayan Hairana, Safiya da Amal na dukan da suka min." Har lokacin jikinta rawa yake na kirɓar sakwara da ta sha hannunsu na ruwan kebul. Wayar ta yi ƙara, baƙuwar namba ce ta amsa, Suraj ne. Yana jin murya ta ya sauke ya ce, "Kin kuɓuta, na ji daɗi." Suraj yana ƙaunarta sosai bayan Hairana. Zainab ita ce mace ta biyu da yake so matuƙa gaya. Zainab ta yi dariya ta ce, "Su a ganin su sun gama da ni, sun yi min terere, sai dai abin da ba su sani ba shine yanzu ma muka fara ƙulla musu togo, sai abin da ya gaba."
Har shi Alhaji Babba ba zai tsira ba, ballantana ƙannensa da wancan tsohon gawa ta kira min. Daga ɗaya ɓangaren Suraj ce, ba wannan ba, zan turo miki adires ki ɓuya a can. Ta amsa da to. Suka ci gaba da hirar yadda za su ga bayan su Hairana tare da baki ɗaya mutanen gida. Ƙatuwar mota ta taho a kan titin, birki ya ƙwace, motar ta yi kanta gadan-gadan. Duk da waɗanda direban yake buga mata babu ƙaƙƙauta, amma bata ji ba, hankalinta yana kan makirci da kitta murmurar da suke kitsawa. Motar ta bi ta kanta ta haura samanta. Ƙwanyar kanta ta tarwatse a kwalta. Bata shura ba ta ce ko gagarin kuna. Su Aliyu suna jiran dawowarta daga kewaye suka samu labarin abin da ya faru. Suka dugunzama zuwa gate na farko a motocinsu. Kayan da take sanye da su ne kawai suka taimaka musu suka gane ita ce. Kanta ya raga-raga a wajen. Matan suna daga baya, mazan ne suka yi ƙarfin halin ƙarasawa wajen. Hairana tana kuka ta kira Umma ta sanar da ita. Abin ya ƙara mata tsoron Allah. Zainab ta gudu tana izgilanci akan tafi ƙarfin hukunci, ashe bata sani ba ranar ta ce ta ƙarshe a duniya. Ta mutu tana akan kitsa mugunta. Suraj suna waya ya ji shiru, bai kawo komai a ransa ba. Ya ci gaba da hidindiminsa yana kitsa shirinsa na gaba akan ahalin gidan baki ɗaya. Sai dare ya samu labari. Ya ringa ihu yana kururuwa yana kiran sunan. Sai da aka masa allurar bacci sannan suka samu tsit. Abin da ya faru ya saka jikin Hairana ya sanyi, kowa a ganin jikinsa ya sanyi ba kaɗan ba. Tana ganin ta gudu tana murna. Tana kitsa mugunta, ashe ajalinta ne ya kiranta. Gashi ta kauce hukunci, ƙarshen ta ya zama akan tafarkin kitsa mugunta. Wannan abin ya ƙara Hairana tsoron Allah. Ba ta da labarin yadda aka yi da gawar Zainab dai, kuma bata tambaya ba. Wanda ta sani shine ba a gidan aka sallace ta ba. Sannan Garba ya gurfana a gaban kotu ya amsa laifinsa, kotu ta yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Jikin Mummy ya ƙara sanyi, ta koma suku-suku, amma abin haushi, maimakon wannan ya zame mata izina ta koma wa Allah. Sallah da istighfari, sai ta ƙare a zaman tagumi da karanta wasiƙar jaki. Sallah da take jifa-jifa shi ma ta daina. Ta sami kira daga Suraj ta hanyar yaronsa da ya kira wayarta. Idanun Suraj a tsatsaye yake faɗa mata baƙin ƙudurinsa akan ahalin Papa. Tunda har suka yi sanadin mutuwar Zainab, sai na ɗauki fansa, sai na ɗanɗana musu mutuwa a maƙoshi. Zan fara da Aliyu da Hairana. Je, yaro na zai baki kayan aiki. Mummy da take a tsorace ta ce, a'a, ina tsoro. Tana mamakin Suraj yana akan gadon asibitin ma bai karaya ba. Ya daka mata tsawa. Za ki aikata ko kuma ba za ki ba? Da sauri ta gyaɗa kai ta ce, zan yi, zan yi, za a yi. Ya nuna mata hanya ya ce, good, za ki iya tafiya. Yana ba ta umarni kamar shine uban ita ce yar. Ta kamo hanyar gida tana direban a gefen gari, wata mota ta sha bayanta, ta taka birki tana dafa ƙirji idanunta a waje. Ganin wanda ya fito ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Ya uni yaron Suraj ya buɗe ɓangaren da take babu sallama ballantana gaisuwa. Ya buɗe baki yana magana, warin sigari yana fitowa, ya ce, gashi kayan aiki, in ji oga. Ya kanga mata waya a kunne. Daga ɗaya ɓangaren Suraj ya ce, guba ce guda biyu, ki saurare ni da kyau, aikinsu ya bambanta. Farin shine wanda zaki saka Aliyu abinci, gudan shine na Hairana. Na Aliyu mai saka mutuwa farar ta ɗaya ne. Ina son in ɗanɗana wa Hairana baƙin ciki na mutuwar Aliyu akan idanunta. Kafin gubata ta kashe ta a sannu-sannu, idan ma baƙin cikin mutuwarsa bai ajalinta ba kenan. Sai na gama da su tukunna zan ɗaura akan sauran ahalin gidan. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Mutuwa a Maƙoshi, wanda kuma mu ma za mu kafa dako, mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira domin mu ji a nan ƙarshen ki murmura. To dai kafin mu dawo a cikin shiri na gaba, a ci gaba da bibiyar mu, kuma muna godiya matuƙa gaya masu sauraro.